Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Sunana kanmu da wannan rana ta Lahadi 26 ga watan Oktobar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata da waɗanda ake shirin fafata. Kamar yadda ka sani, a ranar Lahadin nan ƙwarai da gaske akwai wasa gagarumi, wasa mai mahimmanci, karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wasan hamayya na El Clasico. Saboda wannan wasan kaɗai nake, billahi lazi ko me yake faruwa dole in dage ƙwarai da gaske saboda mu tashi mu fito domin mu sharhi tare da ka bayani dalla-dalla dangane da wannan kara da ke shirin gudana tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Dan ga maka ranar Asabar da ta gabata sai da ne allurori guda biyu, amman ɗaya a jijiya, amman ɗaya kuma a baya. Billahi lazi, amma nace to ya zan yi, babu wani zance na zama ko na minti guda. Dole ne mu tashi mu tsaya domin ganin cewa an ka bayani ta hanyoyin da suka dace. Dan na gane abun ba baya yake ba gaba yake, shi yasa na dangana domin ganin cewa an tsikara min alluran kawai. Ran Lahadin nan ma ina da ɗaya, Litinin ma ina da ɗaya. Amma dai magana mu ga yadda abubuwa za su kasance kawai, alhajin Allah shine abin da ya dace a wannan matakin, ko da ɗan takaitacce ne muga abin da za mu yi. Manchester United ta samu nasara karawanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a filin wasa na Old Trafford. Za mu rubu bayanai dangane da wannan wasa insha Allahu domin ganin cewa mun warware maka bayanan dalla-dalla dangane da wannan ƙungiya a daidai lokacin da suka samu nasarori wasanni uku a jere gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila karo na farko tun watan Fabrairun shekara ta 2024. Ba wai matsalar Amorim bace shi kaɗai, har da mai horaswa Erik ten Hag da bar wannan ƙungiya shi ma ya ba da gudunmawa 100% kan irin wannan ƙalubale da ƙungiyar ta Manchester United ta fuskanta ko shakka babu, amma da yanzu ana iya cewa sun farfaɗo. Za dai mu dubi karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Brighton ɗin a halin yanzu. Kafin kuma mu dangana karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland. Alhajin Allah, Sunderland sun warware Chelsea aiki a gida ƙwarai da gaske. Chelsea sun gagara mai da martani bayan ƙwallo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland ta zara a ƙarshen wannan wasa, wanda ya tabbatar da cewa Sunderland ɗin ta samu nasara a wannan kara kamar da bayanai suka tabbatar ko shakka babu. Za mu dubi wannan wasa insha Allah mu ga yadda abubuwa suka gudana ko shakka babu a daidai wannan lokaci, kafin kuma mu ga yadda zakaru a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kakan da ta gabata suke ci gaba da shan wuya. Alhajin Allah, masu kuɗi a buhu fa su aka saka a buhu gaskiya. Dan yanzu Liverpool suna cikin buhu, ba sa ganin gaban su ko bayan su, ba kuma su san menene abin da yake faruwa ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Binne suka ake kullum, babu dare babu rana a wannan gasa. Wasanni biyar kenan yanzu a jere ana doke su ko huɗu ne. A jere a jere ana har da su Manyu ba sun doke su. Manyu ta musu, Chelsea ta musu, Crystal Palace ta musu, yanzu ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a gaban magoya bayan ƙungiyar ko shakka babu sun binne su a wasa da suka murza. Za mu dubi bayani karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brentford din a daidai wannan lokaci. Kafin daga nan kai tsaye mu dangana wasan hamayyar El Clasico, karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan gasa. Za mu dubi bayanai dalla-dalla tare da warware zare da abakwari da gaske dangane da wannan wasa insha Allah bayan mun ɗaure wasanni da aka fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Gasar ajin Premier ma akwai wasanni, tunda Arsenal za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ƙarfe 3, sai karawar Aston Villa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Duk za mu dubi waɗannan wasanni wanda aka murza ranar Asabar da waɗanda ake shirin taka a ranar Lahadi insha Allah domin ganin cewa ba a barka a baya ba a duniyar ƙwallon gaba mutum da. To mu je zuwa mu ga al'amarin za su kasance, ba ɓata lokaci gaskiya. Dangana kawai za mu yi kafin kuzari na ya ƙare gaba ki ɗaya, gashi ƙarfin hali har ƙarfe 1 na dare zuwa 2 ido na biyu ba kan bala'in nan. Allah ya sauƙi kai dai kawai. To Muhammad Mu'az Zamba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya turo saƙo ya ce tabbas sun dawo yanzu, don haka dole su ci gaba da taka rawa ƙwarai da gaske a wannan shafi. Muna godiya Muhammad Mu'az Zamba na Manchester United, ministan cikin gida ko shakka babu kamar da shugaban magoya bayan ƙungiyar wato IB ya naɗa ka kenan a daidai wannan lokaci. Sai Mu'awiya shi ma Umar na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, shirye-shiryen tunkarar wasan hamayya na El Clasico, tabbas saƙon ka shigo, muna godiya 100% a daidai wannan lokaci. Mutumina, karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton nan za mu dasa aya a halin yanzu. Dole mu tsaya mu dubi wannan kara musamman bayan saƙon Muhammad Mu'az Zamba, ministan cikin gida a cikin sansanin Manchester United.
Tsohon ɗan wasan Manchester United Gary Neville akwai bayanin da ya ce tabbas a daidai wannan lokaci wannan nasara da Manchester United ya ci gaba da tallafa ƙungiyar ne ta ci gaba da ɗora a mataki mai kyau a makon da ya kasance mako mafi kyau a tarihin horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da Ruben Amorim yake da shi. Yace tabbas ƙungiyar ta ɗauki City akan matakin da ya dace. Ni duk bayanan da na duba har yanzu ban ga wanda yake maganan wai ga salon wasan da ake buga ko ga dabaran wasan da ake ba. Kowa damuwarsa menene sakamakon wasa. Kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United tana samun wannan sakamako tun da kaga yanzu wasanni uku a jere sun ɗauki wato nasara ƙwarai da gaske a cikin jerin wasannin da suka fafata. Abu ne mai kyau, lissafi ne mai kyau ƙwarai da gaske. Shi saka ga manya da kuzarinsa yake kira na a waya. Gambo Umar ma da kwarjininsa yake kira na a waya. Shugaban magaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United Abi yana gana saka hoton Mbeumo yana tabbas bayanin haka yake. Yace to shikenan yanzu ai sai da kuka ce ku ne da shafin saboda ƙungiyar ku ta farfado ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Amma na san fa ɗaya daga cikin Madrid ko Barcelona za su ƙwace shafin nan goben na gama. Billahi lazi, saboda na san za su yi bala'i idan har suka samu nasara wannan wasa. Amma yanzu ba wannan ba ne damuwar mu. Karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brighton shine damuwar mu a halin yanzu. Ka san me? Manyu su kaɗan su suka buga wasan cikin kwanciyar hankali, suka mamaye wannan kara cikin sauƙi, suka ba da ruwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a mintuna 70 na farko a wannan wasa. Daga minti 70 kuma sai suka saka nasara mai sauƙi ta wahala. Wallahi su kaɗai suka yi wannan abin gaba ɗaya. Nasara ce mai sauƙi suka saka ta ta wahala gaba ɗaya. Amma ba ban ga laifin kowa ba sai Ruben Amorim in gama gaskiya. Ruben Amorim shine mutumin da ya kwamsa har ya sa wannan kara mai sauƙi ta wahala wannan ƙungiya ko shakka babu. In ji wani daga cikin magoya bayan ƙungiyar muna magana da shi ce mun ahab zancen banza zancen wofi, dama wai suka ba Brighton da gangan suka ba da dama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton din suka ce to ku warware ku shigo wasan mu gani in za ku iya, sai kuma mu gani in kuna da irin nagarcin da muke da shi mu ƙara zar ƙwallo ku ƙara an kun isa. Yace ka ji wulakanci da Allah da Annabi, waɗannan manyan za su samu bakin da zai dinga irin waɗannan kalam. A Facebook muna chatting da shi wanda ga maka ke ga mu waɗannan kalaman. Nace to shikenan, in yanzu ai lokacin ku ne sai ku yi abin da kuka dama, in kun gama kuma in abubuwa suka sauya kai ma za mu zo mu tambaye ka sai ka ma mu bayanin da muke son ji daga bakin ka. Amma ka san me faru? Sausai Ruben Amorim ne suka ja wannan nasara mai saukin ta zama mai wahala gaskiya. Shine ko bayani sausawan Amorim ne, musamman cire dan wasa Carlos Casemiro a tsakiyar filin nan. Alhajin Allah, ko mun ki ko mun so wannan Casemiro da kake rainawa, Casemiro da kake raina wannan ana ganin cewa ya tsufa, shekaru sun ja, kafafuwan sun tafi. Alhajin Allah, wannan shine dan ƙwallon da baka isa ka ja ba sai da shi kawai yanzu. Saboda rashin cefano ɗan wasan tsakiyar nan yana ba da matsala wa Manchester United. Kuma ɗan wasa Carlos Casemiro gogewarsa da kuma yanayin yadda yake tafiyar da wasanni shine kaɗai mutumin da ya dace da zai iya tallafa Manchester United ta kai ga tudun mun tsira a halin yanzu. Kawai shine guntun gatarin gafi sare ka bani. Casemiro ne guntun gatarin Manchester United wanda karawansu da Liverpool mun ga sauya shi da aka yi yanayin yadda abubuwa suka kasance ga kuma wannan wasa. Kaga in ya fita, Amad Diallo ya fita, shikenan lissafi ya kwabe. Wannan Patrick Dorgu kamani ban san ma dan ƙwallo ne ko dan ganye ne ma ba ma san masa ne. Patrick Dorgu da ya kusa ya tona manyu asiri a kusa ba da jan kati, kawai da ya ci sa'a ne dan yanzu kafin a ba da jan kati sai an lissafa ababe. Sai an duba an ga tazaran tsakanin dan wasan da ƙwallon, sai an duba an ga ina ƙwallon take zuwa, shin dan wasan yana da mallakin ƙwallon ko ba shi da ita. Aka ce kafin ma dan wasa Yankuba Minteh faɗi mai tsare ragar Manchester United Senne Lammens ya ɗauke wannan ƙwallo shikenan. Allah ya taimaki Dorgu karɓi katin gargaɗi a wannan wurin. Amma Dorgu nan kai Amorim ban san me yake gani sai Dorgu na ba na ga maka. Gaskiya akwai damuwa. Amma na ga maka rashin Casemiro a tawagar manyan babbar matsala ce. Ko su Gambo Umar yanzu da suke hayaniya a kawo dan wasa Kobbie Mainoo buga zinju, saboda sun gano cewar Casemiro nan shine rufin asirin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United alhajin Allah. To bari ka ji labarin Manyu. A damammaki manya-manya guda huɗu da suka hada a wannan kara, billahi lazi duka sun barar da su. A damammaki manya guda huɗu ba, duka sun barar da uku daga cikin waɗannan damammaki. Sun barar da uku daga ciki a waɗannan damammaki guda huɗu manya da suka hada a wannan karawa. Billahi lazi, amma kuma aka saka zar ƙwallo nawa. Sun zubar da manyan damammakin su duka guda uku a cikin huɗu, haka kuma suka zara ƙwallaye huɗu. A cikin wannan karafa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, abin zai baka mamaki. Shi yasa da haka karkare wasan mai horoswa Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United yake ƴan wasan da yake da su sun dace da abin da yake ƙoƙarin yi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ba wani abu yake nufi ba, face bayanin su dai na kyau ƙwarai da gaske nagartan ƴan wasa da yake ɗauke da shi, musamman Irin wanda Bryan Mbeumo da shi da Matheus Cunha suke da shi shine abin da ya dace da abin da yake buƙata. Ka san farko lokacin da suka zo sansanin wannan ƙungiya, kalaman mai horaswa shine yana tsammanin abubuwa da yawa daga waɗannan 'yan wasa. Har da Benjamin Sesko, ƙwarai ku da gaske, kuma kaga sun fara bayarwa. Babana, wannan ƙwallon da Matheus Cunha ya ci, zaka rantsi ka ce ba shine buga wasanni ta rubuci ƙwallo ba. Cunha kenan, Maverick dama suke gaya masa ƙungiyar ƙwallo gaba ta Wolves, gashi yanzu ya fara samun kansa irin wannan mataki. Sai kana tunanin kana da mallakin sa, ka san inda yake, sai ka neme shi ka rasa. Wannan ƙwallon ƙwallo ce ta ɗan ƙasar Brazil ƙwarai da gaske, ƙwallo ne na wanda ya iya ƙwallo shine zai iya zira maka wannan ƙwallon. Mbeumo kuwa dama tun kafin yanzu mun san nagartarsa a sansanin manyan nan, mun yi ta bayani tun lokacin da suka ce fa waɗannan 'yan wasa, muna cewa 'yan ƙwallo ne wanda suka dace da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, saboda sun taka gasar, sun san ababen da ake buƙata wannan gasa, kuma za su kasa sakamako. Ka dai ga misali a wannan kara yanda jerin 'yan wasan guda biyu suka ɗauki nasara a wannan kara suka mai da shi na manyu cikin kwanciyar hankali. Maganar shine in ka cire su biyu daga wannan tawaga, billahi lazi ba wani zance sabanin ka ga karamar tawaga irin na jerin kungiyoyi kanana a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk da idan muka ci har da Bruno ba masa adalci ba, saboda Bruno yanzu ya samu ɗan ƙwallon da suke tallafa masa a manyu, ba shine lalle lalle kullun sai ya komai ba. Yanzu yana da Cunha, yana da Mbeumo, yana da Benjamin Sesko, ba sai ya buga hankalinsa ba, shine kawai. Kuma abu ɗaya da dole mu ƙara jinjina manyu a halin yanzu shine yanayin ƙarfin tunani da suke nuna a wasanni. An zira musu ƙwallo biyu ba su haƙura ba, suka je har suka ƙara ƙwallo ɗaya a cikin wannan wasa. To dama da irin haɗakar su Bruno nan ɗan bala'i da take da shi da su Cunha da su Mbeumo, tsoron me zaka ci? Tsakani da Allah dai, ga haɗin kai da suke da shi yanzu a tsakaninsu, ga nagarta malam har zuba take a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ga wani sabon imani da suke da shi akan mai horaswansu da kuma tawagar 'yan wasan wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Idan kai la'akari da inda Manyu take wata guda da ya wuce ko kafin hutun wasannin ƙasashe da ya gabata, ka kalli inda suke a halin yanzu, gaskiya ka san cewa sun sha kan lamura kuma sun cancanci ayaba musu, magana ta gaskiya ƙwarai ku da gaske. Kuma ga alamu nan mun fara gani na abubuwan da ake a cikin sansanin atisayen wannan ƙungiya. Yawwa, bayani na gaskiya shine a kwanakin baya mun ga da 'yan wasan baya na ƙungiyar ta Manchester United na tsakiya suke gwagwarmaya wajen shiga tsakiyar fili domin su tallafa ƙungiyar wajen tare abokan kara. Ka kalli ƙwallo da Carlos Casemiro ya zira, Shaw shine mutumin da ya shiga tsakiyar fili ya haɗa matsin lamba wa ɗan wasa Georginio Rutter na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton ɗin, ya karɓi wannan ƙwallo, kuma a ƙarshe Carlos Casemiro ya zira wannan ƙwallo a raga. Kaga wani kasada da Ruben Amorim da shi da Matthijs de Ligt suka yi. Duk inda Danny Welbeck ke je, Matthijs de Ligt yana tare da shi, kuma kaga a ƙarshe sun ci ribar haka. Dama ƙwallon haka take, billahi lazi ƙwallon haka take. Kuma kaga ƴan wasan su na gaba, kamar da bayani, sun samu haɗakar da ake buƙata, wanda inganci ne wanda yake kama su sakamako a halin yanzu. Ci gaba ne wanda take ka sakamako a cikin sassanin wannan ƙungiya, magana ta domin Allah. Benjamin Sesko ya ba da tallafin zira ƙwallo. Bryan Mbeumo ya zira biyu, Matheus Cunha ya zira ƙwallo ɗaya. A cikin ƙwallo huɗu da ƙungiyar ƙwallo gaba ta Manchester United ta zira, huɗu daga cikinsu sun fito daga hannun 'yan wasan gaba na wannan ƙungiya gaba ɗaya. Lissafi ya kan kama, Amorim ya ka ɗan ƙwallonsa, kuma gashi suna bashi abin da yake buƙata, magana ta gaskiya, a daidai wannan lokaci. Ka san me Amorim yake bayan karkare wasan? Amorim yake tabbas yanzu suna ƙwallo ne da ƙarin ƙwarin gwiwa, shine abin da yake ganin yake taimaka wannan ƙungiya, kamar da mai horo sun yi bayyana. Yace tabbas ya sani jerin 'yan wasan ƙungiyar a halin yanzu sun samu ƙarin ƙwarin gwiwa, kuma tabbas Sir Jim Ratcliffe, a cewar mai horo Ruben Amorim, suna jin goyon baya da yake ba su, kuma sun yarda cewar ya sani kuma ya imani da abin da mai horo sun ke ƙoƙarin yi a halin yanzu a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amorim ya ce lokaci ya riga da ya ƙare yanzu na wannan kara, murna ya ƙare, biki ya ƙare. Damuwansa yanzu shine hankalinsa ya karkata wasa na gaba da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United za ta murza. Yace Allah ya biya coach. Kaga dan ƙasar mu ko gan Umar da kiran ko shi nake, kaga dan ƙasar mu na abin da ke. Wato sakamako ya samu yanzu, babu wanda yake maka zancen wai wani irin salo ake buga, a'a a daina buga salo kaza, a daina buga dabaran wasa kaza. Dama shine abin da muke gaya ma kullum. Ita ƙwallon kafa ƙwallo ce wanda ta kasance kasuwa ce na sakamako. In baka ka sakamako, ba irin abin da ba za a faɗa kanka ba. Shi kansa Amorim sai da faɗa kai ce babu irin abin da mako ɗaya ba zai iya canja ba a duniyar ƙwallon kafa, kuma shine abin da ake gani a halin yanzu a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ka san akwai wani dariya da Amorim mai lokacin da Mbeumo ya zura ƙwallo da kuɗin nan ya sha ruwa. Yi dariyar nan nace wannan dariyar ta mugunta ce, saboda ya san irin nagartan da yake da shi a cikin togarsa ne kawai alhajin Allah. To za mu ci gaba da zuba ido.
Za mu ci gaba da zuba ido, lokaci ne kawai da ya kamata a ƙyale mu ga bayan Man U su duk bikin da suke buƙata su yi, sai duk bayanin da suke buƙata su yi dangane da wannan ƙungiya ta su. Saboda magana ta gaske shine sun farfado nasarori guda uku a jere a cikin sassanin wannan ƙungiya tun watan Fabrairun shekara ta 2024, abu ne wanda ya kamata mu ƙyale su. Kuma kamar na faɗa, wata guda idan ka duba, ko in ce kafin hutun wasannin ƙasashe da ya gabata ma, idan ka duba ka ga inda suke, ka kalli inda suke a halin yanzu a teburin Premier kawai, ka san sun sha wani kwana mai muhimmanci wanda zai tallafa wannan ƙungiya ƙwarai da gaske a wasannin da ke tafa gaban su. Yanzu Nottingham Forest a wajen gida taka haye ne shi ba, taka haye ne ba sun daji ba ko wane ne, ya kamata manyan ƙwarai da gaske ta samu nasara a cikin wannan kara, wanda wannan mai gashi da yake cewa ba zai aski ba sai manyan sun yi nasarori a wasanni biyar. Ni waye ne na gana cewa wai a ga masa ya siyo kalifa? Wallahi na manta wane ne, ko a filin ƙwallo ne ni kan da naje ƙwallo, ka san tsabar ragen bala'i, ƙwallo na jefa daga ƙwallo kuma sai asibiti aka je aka yi tabin allura. Ina ga wani ne yake cewa to a ga masa ya siyo kalifa dan manyu ta ka ƙarshen duk wannan tsiya da wulakancin. To shikenan, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Yanzu mun yi maganar masu nasara, mu koma ɓangaren waɗanda suka ji jiki, Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ka san tun kafin rana ta faɗi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea suka fafata wasan su, duk da cewar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool suna iya bin dare su ɓace a neme su a rasa, amma fa tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ido yana ganin ido. A gabana aka ɗauki rajista a wani wuri, aka kira Abubakar Umar ɗan kanki aka ce baya na. Wai bai zo ba ne ko yayi tafiya ne ko bai ne, ni ban san masa bai faru ba. An kira Atiku na Chelsea ma shiru kace ji. Muhammad Sani shi ma tsit yadda ka san ya bata, billahi lazi sun ki jiki ne kawai, sun haɗu da fashin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland a gaban magoya bayan su, a gaban iyaye da kakanni, a gaban walidai. Wallahi haka nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland ta bi su har gida ta jibge su, kuma shikenan babu wani sai ka ji shiru kawai kaman an yi sata. An sace kowa da kowa a cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Yani ko za a da Club World Cup ne a buga kawai ku lashe shikenan sai ku dawo ku ce ai ku ne kuke riƙe da kambun gasar cin kofin Club World Cup. Amma ka tsaya mana, magana ta domin Allah shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta fara wannan wasan da kyau. Alejandro Garnacho zira ƙwallo, amma duk da haka sai da suka bari aka warware ƙwallon da suka zira, duk da sun mamaye ƙwallo, sun tare gida da kyau a wannan kara, sun yi barin damammaki bala adadin a cikin wannan wasa. Yawwa, amma kuma magana ta gaskiya, wannan ƙwallo na ƙarshen da aka zira musu wanda ya tabbatar da cewa sun yi nasara rashin nasara a wannan wasan, ni Tosin Adarabioyo ne ma ko Trevor Chalobah a wannan wurin da ya gagara yin komai. Saboda Allah ta ya za a yi ka bar mutum da ƙwallo a cikin akwatin yadi na 18 ɗinka ya daɗe shi kaɗai, kana jiran sa yi mene tsakani da Allah? Me kake jira a wannan wurin? Jira kake sai ya ci ku kafin ka cire shi a wannan wurin? Haba da Allah, haba da Allah, Chelsea ya yi wannan ai shiriri ta ne ai. Haba. Kuma suka jira, duk da wannan jiran da aka yi babu mutum ɗaya da ya mai da hankali akan wato Chelsea Talby da yake ƙoƙarin shigowa cikin akwatin yari 18 da ya zo samu wannan ƙwallo aka taka masa ya buga ci. Babu wanda ya mai da hankali a kansa, shi kaɗan sa ya shigo ko ya buga ƙwallon ya sha, shikenan kuma ya ci banza. Wallahi Chelsea ne suka sha kansa a wannan kara, sun mugun kafsa, ina ga maka. Sun mugun kafsa, musamman idan kai la'akari da irin dogon tafiya da suka yi na samun nasarori a wasanni a jere a jere, gasar ajin Premier da ma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Magana ta gaskiya shine wannan wasan an tuna ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea cewar nasarori a jere a jere da suka samu baya nufin zaka sake jiki kai abin da ka ga dama. Yana nufin cewa ƙalubale ne zai ci gaba da zuwa wajenka, kuma ƙalubale na musamman zaka tunkara a cikin jerin wasanni da zaka fafata. Kuma a wannan kara ka san me na lura da shi? Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana buƙatar lamba 9 ne a halin yanzu gaskiya. Lamba 9, ainihin lamba 9, ba irin su Marc Guiu ɗin nan wanda kawai dai suna cike wuri ne don cike benci ba. Marc Guiu zai ci maka gasar ajin Premier ne, yaushe ma ya fara buga ƙwallo a tawagar farko? Joao Pedro kuma ba lamba 9 ba ne, magana ta dubin Allah. Shi kamar yanzu baya iya kai harin zira ƙwallo, babu abin da yake iya tsinana ko an ga maka. Kawai dai na buga ƙwallo ne, harin zira ƙwallon ba iya kaiwa, tallafin zira ƙwallon ba iya bayarwa, zira ƙwallon ba iya yi. Aka ce wai dama shine dan ƙwallon wasanni share fage. Ka san me, wani lokaci ko ka daina bibiyan al'amuran da suke faruwa a shafukan sada zumunta, saboda wallahi za a ga maka abin da ba shi ba ne. Akwai ƴan iska da yawa, billahi lazi da ga maka akwai mutane da yawa wanda za su iya ɗaure maka lissafi, su sauya maka lissafi, ya zama cewa ba ka tunani ma ta hanyar da ya dace. Ka san me, Chelsea babban ƙalubalen da ta fuskanta a wannan wasa shine ta gagara karya alƙadarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland a wannan wasa, saboda ƙungiyar ta Sunderland sun tare gida da kyau, ina ga maka, kuma alƙadarinsu ya kasance a wannan ɓangare na tare gida. Sun lissafa kansu, sun shirya kansu da kyau, sun ba da matsaloli wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Marc Guiu Na ji mamaki da na ga wai sau 10 kacal ya taɓa ƙwallo a minti 76 da ya buga a wannan wasa. Minti 76 ba. Sau 10 ya taɓa ƙwallo, na ce kai ya ci jiki. Kuma ƙungiyar ta Sunderland abin da ta yi ba wani mai wahala ba ne ba, kawai tar gidan su kai. Sun ki barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta haɗa wani dama na kyau, dama na gani in faɗa, dama na wanda zai taimaka masa zura ƙwallo a raga a cikin wannan wasa. Cole Palmer sun yi rashin sa a wannan kara, saboda irin wannan wasan ne suke buƙatar nagarta da kuma iyawar Cole Palmer ya shiga filin wasa haɗa damammaki masu muhimmanci da ƙungiyar ta Chelsea take buƙata. Ka gane lissafin ai? To bayanin kenan, sun yi rashin sa, kuma kaga da suka sauya abubuwa. Dan wasa Estevao Willian ya shiga wannan gurbi na lamba 10, abubuwan ma ba su tafi ta hanyar da ake buƙata ba, saboda shi ma bai haɗa isassun damammaki ba, bai kunna wutan da Enzo Maresca yake buƙatar a kunna ɓangaren wato zura ƙwallo a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba. Shi da kansa ma da aka tashi a wasan, mai horo su Enzo Maresca takaicin sa ya nuna 100% kan yadda ɗan wasan ƙungiyar ta Chelsea suka bari aka zura musu ƙwallo a ƙarshen wannan wasa. Ne cika kira sunan ɗan wasan bayan nan haka ne dan shi ya kwafsa. Magana ta domin Allah, wallahi shi ya kwafsa. Shi ya kwafsa. To amma kaga da a ce sun ajiye Nicholas Jackson ɗin nan, magana ta domin Allah, da a ce ba a wulaƙanta Jackson ba, Allah irin waɗannan wasannin su ne nasa. Zai shigo ne kawai ya tafiyar da wani ɓangare guda ɗaya, sai ka kawai dama ta fito kuma sai ya zira ta raga ba ruwansa. Za ka iya zagin sa ya kwafsa ya yi kogi shirme a nan da can, wallahi sai ga a lokacin da ake Jackson sau nawa ya haka, sau nawa? Kar ka tuno jan kati, ka tuno abubuwa masu muhimmanci da ya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Kakan wasa biya zira ƙwallo 24 a gasar ajin Premier, babu bugun da kasi mai tsaron gida kai ka san zira ƙwallo ba tare da bugun da kasi mai tsaron gida ba ko a gasar ajin Premier ta. Yanzu ai gashi ya tafi kwaji da Magiyo, wato kwaji da Magiyo, Magi da yake taɓa ƙwallo sau 10. Wato shine dai yanzu dai akalla ko ba komai an da ku cikin hankalin kuma goya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kun nutsu. Sai ku yi gargaɗi wa 'yan manyu kada su sake jiki, suna samun nasarori su ta biki, suna bayanai, suna jawabai, suna murna. Ranar da aka binne su, ranar za su sha mamaki su ma kamar yadda aka muku haka. Amma na ji an ce wa 'yan Sunderland ɗin nan ma dai daga gasa mai daraja ta biyu suka dawo. To shikenan, abin da ya faru ya riga da ya faru, sai dai mu ce Allah ya kiyaye na gaba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool su Allah ya kiyaye na gaban ma dai gaskiya sai sun ci gaba da faɗa a halin yanzu gaskiya. Bari mu je wannan ɓangaren mu ji menene abin da yake faruwa. Ka san me, babu ƙungiyar da bayan wasanni 9 za a iya cewar fafutukarsu na kare kambunsu a wata gasar cin kofin league na cikin gida ya ƙare. Ko da gasar cin kofin NPFL ta Najeriya ne. Babu ƙungiyar da za a iya kallon ka a gaya maka haka a kanta. Amma fa Liverpool yanzu haka ta ɗauki wannan hanya gaskiya, sun kama hanya. Sun kama hanya na ganin sun ga ƙarshen fafutukarsu na kare kambunsu a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Dan lissafin baya tafiya ko na minti guda na gaya maka. Kuma sun yi nasara akan Frankfurt, suna ta jawabi, suna ta bayani. Abba ya kira waya ya ce sun dawo, sun dawo, na ce to shikenan. Sun dawo, a bar shi a sun dawo. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford ta tuna masa cewar ba su da ba. Yawwa, sun koma ne ba su da ba. Komawa suka yi. Yawwa, Abba na yana kira na rige da kansa ya ce akwai matsala gaskiya, akwai matsala. Wai amma dai bari ya kwanta ya bacci sai da safe. Na ce to kai bacci gaskiya. Yawwa, kai bacci. Alƙasim ma ya kira ni. Alƙasim ma ya kira ni a waya, ni lokacin ban san ma me yake damuna ba. Yawwa, amma dai na san ya kira ni a waya, magana ta domin Allah. Ni ma wani lokaci kamar Liverpool din haka nake a ɗan rikici. Saboda ka san wanda ya je ta allurai wani lokaci wani maganin ma in ka sha sai ka sa kawai ka ji ba kanta kawai na ga maka. To Jamil B Adam kuma ya zauna a yankin su baya cewa komai, yana so ba shi ba ruwansa. Yawwa, ya ce shi babu ka bari kawai, wala ƙwallo shi abu ne na gama. Allah ya sauke ka ne. Eh, Allah ya sauke. Amma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford ta tuna magoya bayan Liverpool cewa akwai damuwa. Ka san akwai wani magoya bayan can kwanakin ba da ya zo ce mai Premier dole su sunan su Premier dole. To yanzu ya ne Premier dole ne ko kuma a'a mataki na shida dole? Dan yanzu Liverpool suna mataki na shida ba, suna mataki na shida. Yawwa, tazarar maki 4 tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da ke saman teburi. In Arsenal ta doke Crystal Palace, zance ake na tazarar maki 7 a ranar Lahadin nan ƙwarai da gaske. Kuma magana ta gaskiya shine ba su koyi hankali ba su koyi darasi ba ko da minti guda daga gwagwarmayar da suka yi a wasanni duka da suka fafata a wannan kakan wasan, musamman waɗanda suka sha wuya. In ka kalli Liverpool, babban matsalar su shine babu mu'amala mai kyau a filin wasa a lokacin da ake buga ƙwallo. Ba wanda ya san inda ɗan uwansa yake, ba wanda yake da haɗaka tsakaninsa da ɗan uwansa, babu wanda ya san wani abu ba su san lokacin da za su je su tare abokan kara a gida su yi wannan pressing ɗin ba, ba su san lokacin da za su zo tsakiyar fili su yaƙin neman ƙwallo ba, ba su san lokacin da za su mai da hankali wajen tare gida da kyau ba, ba su san komai dangane da waɗannan ababen ba. Yanzu haka wallahi ɗalibi suke a cikin duhu.
Wannan kara ma yana takarar ɗaya daga cikin wasanni mafi muni da Liverpool suka taka karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. Abokan karawa sun fi Liverpool yunwan samun nasara a wasanni. Abokan kara sun fi Liverpool kaifi wajen tunani da lissafi a lokacin da ake buga wasanni. A wasanni shida fa kenan yanzu a jere a wannan kakan, Liverpool an shiga gabanta kuma ta yi rashin nasarori a waɗannan wasannin. Matsalar shi ne wahala ma suke sha, ba sa ɗaukan ƙwallo yanzu ba ni in baka. Aiki ne a gaban 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, na ga maka. Wallahi tallahi aiki ne gagarumi a kansu. Gashi kullun zira musu ƙwallo ake, bugun tazara, bugun kusurwa, bugun komai cin sa ake. Komai ma cin sa ake, na ga maka. Ƙwallo masu sauƙi wanda ko a anguwanmu nan na haɗa tawagar 'yan wasa wasu ƙwallaye ma ba za a ci maka kamar da ake cin Liverpool. Ƙwallaye masu mugun sauƙi, na ga maka. Ƙwallaye masu yanda ka san sitin kakan wasan da ta gabata dai kawai. Sitin kakan da ta gabata yanda suka rincaɓe suka yi ta shirme, haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool take a halin yanzu. Ba su san gabas ɗinsu ba bare yamman su, ba su san kuɗin su ba bare arewa. Kawai lalibe a ciki ake, a cikin duhu ana kame kame. Kana iya cewa akwai wasanni 29 da suke tafi ƙwarai da gaske a gaba. Kuma sun yi cefane ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wataƙila lokacin 'yan wasan suke buƙata su taka rawar gani, amma kai, akwai matsala, ina gaya maka. Wallahi akwai matsala. Akwai gagarumar matsala ƙwarai da gaske. Duk da Salah ya sha wata ƙwallo, na gama. Wannan ƙwallon da Salah ɗin ya sha, na ga maka, wannan ƙwallo ne wanda a kanta kawai babu wani abu da aka rubuta illa nagarta. Wala iyawa ne kawai dan bala'in da zai ci maka wannan ƙwallon. Wallahi da ya zira ƙwallon a raga, abin da ne ta faɗa ina zaune ni kaɗai a ɗaki kawai cewa nake nagarta, nagarta, nagarta. Abin da ne ta faɗa kenan. Shi kansa mai sharhi akan wasan lokacin abin da yake ta bayani kenan na cewa ko da ɗan ƙwallo baya kan ganiyansa, in dina nagarta, tabbas irin wannan sakamako zai iya baka. Amma kuma ƙwallon ina ta kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool? Bari ka ji kalaman banza da mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yi bayan karkare wannan wasa. Yace wai duk da sun yi gwagwarmaya a cikin wannan wasa, amma kuma sun zira ƙwallaye biyu kuma sun haɗa damammaki da dama, wanda wani yana nuna maka wataƙila na ƙoƙarin ya ce suna da haɗari wajen kai harin zira ƙwallo, amma kuma suna da sauƙi wajen zira musu ƙwallaye da ake a raga. Dole ne Arne Slot ya nima kansa mafita dangane da wannan al'amarin fa. Dole ne ya nima kansa mafita. Shi da kansa ya bayyana cewa yanzu jerin ƙungiyoyi sun gano sirrin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, sun gano alƙadarin ƙungiyar kuma sun karya shi, saboda kowa ya san hanyar da zai bi domin ganin cewa ya taka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool birki a wasanni da suke fafatawa. Yace shi kuma matsalar da aka samu shine har yanzu bai samu a Liverpool mafita ita kuma yadda za ta mai da martani kan wannan al'amari ba. Nake to ai kaji inda damuwar take. Yawa, kaji inda damuwar take. Shi masu horaswa wanda kaga Mourinho in ya zo da shirinsa na farko zai ce maka ga shirinsa, in wasa ta nisa abubuwa ba su tafi zai ce masa ga, zai ce maka ga shirinsa na biyu. Ko kuma zai zo da wani shiri ya ce to yau an ba mu jan kati ko gobe an ba mu jan kati, tun a sansanin atisaye ya riga shirya. Masu horaswan da kenan. Amma masu horaswan yanzu wallahi na baka jan kati ka halaka. Yawa, ka halaka. Ko kuma aka sauya wani lissafi, aka jirkita maka lissafi, kamar yanzu Maresca na Chelsea nan da karawansu da Man U da aka bashi jan kati, ya yi canji uku tun kafin minti 20 saboda tsabaragen dan kwayan shi. To shi masu horaswan zamanin da wani lissafi kawai zai dan gyara shi kenan kawai sai rabu da ku, ba ruwansa, wallahi ya san abubuwan da za su kasance. Amma kaga yanzu Arne Slot ya ce har yanzu bai sama ƙwallo ba wani wahala ba ne abin sata ake a iska kawai, saka a iska zaka ci. Haka ake Liverpool. Kaga jifa akai ba jifa kawai sai ga ƙwallo haka shikenan an ci su ɗaya. Ka duba wani lissafi da aka lissafa kawai Brentford shadan nan ya zo zira ƙwallo. Bugun da gazi mai tsaron gidan da har Habib Ketu na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da Barcelona ya zo yana tambaya a cikin akwatin yadda 18 sai ta kashi. Ka duba ni na ga hoto mai kyau wanda ya nuna akwatin yadda 18 Virgil van Dijk ya taka dan wasa Igor Thiago na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford din. To yanzu ba ma maganar jan kati ko maganar bugun da gazi mai tsaron gida ba ne, zance ne na kawai Liverpool shirme ne su. Ni na gaya maka shirme ne kai Liverpool da Allah, kayan banza da wofi da Allah da Annabi ba. A kai su kwandon shara a jefar, ba su da wani amfani yanzu. An duke wasa nawa aka wasa huɗu, Manyu sun duke Manyu ba suka duke Chelsea, suka shirme Chelsea da ake su Sunderland ma suna cin su a gida. Sunderland suka ci Chelsea, ku kun je Chelsea sun sha ku. Kun zo kun buga da Crystal Palace sun binne ku. Yanzu gashi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford sun ci kabu saboda in ba shirme ba wata ƙungiya ne za ta haba da Allah. Ko kuma ga za ku ce mana kun kashe fan miliyan 500 kasuwan da ta gabata. 500 ɗin banza, da ma mu kuka raba kuɗin wallahi da kun samu lada. Saboda wannan su Florian Wirtz kan ai wallahi zunubi sai Florian Wirtz azaran banza azaran wofi ne da wallahi na ga maka shiriri ta ne kawai. Na ba da Allah. Allah ya sauke. Liverpool Allah shirye ku.
Kuma ibtila'in da kuka shiga, in lokacin fitowar ku ya Allah ya fito da ku, in bai ba kuma ku ci gaba da zama, shikenan. Ko abin da za mu ce muku kenan. Premier dole, Premier dole. Kai mu dangana wasan hamayya na El Clasico. Ƙarfe 4:15 shine lokacin da za a fafata wasa mai muhimmanci da dukkan mu muke dako a wannan kakar. Karawa tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wasan hamayya na El Clasico. To, an riga an fidda sunan alƙalin wasan da zai alƙalanci wannan kara. Sunansa Cesar Soto Grado. Shine alƙalin wasan da lokacin da Barcelona ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu, Lamine Yamal ya buga wannan ƙwallon da har yau ake tafka muhawara a kanta, ya ce bata shiga zare ba. Shine wannan alƙalin wasa. Magoya bayan Barcelona sun bibi alƙalamar ƙididdiga, sun bayyana cewa a ɓangaren nasarori ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a duk wasannin da wannan alƙalin wasa ya alƙalanta, Real Madrid ta samu nasarori a kashi 63 na waɗannan wasanni. Barcelona ko kashi 42 kacal ta samu nasara kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ɓangaren maganar rashin nasara, Real Madrid ta yi rashin nasara ne a wasanni kashi 9 kacal da wannan alƙalin wasa alƙalanta, inda Barcelona ta yi rashin nasara a wasanni kashi 35 kamar da bayanai suka tabbatar, alƙalin ƙididdiga a shafukan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona na magoya bayan wannan ƙungiya. Na ce to, alƙalin wasan nan akwai matsin lamba a kansa. Ana tsammanin ya kamata a ce ya taka rawar da za ta kasance na adalci ne, tun da gashi an fito da irin waɗannan bayanai a kansa tun kafin a je ko'ina. Magana ta gaskiya shine a wannan wasa ina fatan kada alƙalin wasa ya jirkita mana wannan wasa. Eh, ya kamata alƙalin wasa ya bari a buga zunzurutun ƙwallo. Kar ya maida wasan nasa, ya bar mana ƴan ƙwallo su buga mana wasan, saboda ƴan ƙwallo muka zo kallo ba alƙalin wasa ba. Abin da muke fata kenan a cikin wannan wasa. Idan na ga waɗannan bayanan nake ya kamata mu yi bayani ƙwarai daga cikin alƙalin wasan kafin mu tsunduma sharhin da za mu yi dangane da wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Real Madrid ita ce a gida. Ita ce za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ita za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Mai horas da ita Xabi Alonso ya gana da manema labarai. A tattaunawa da ya da manema labarai ya bayyana cewa tabbas wasan hamayya na El Clasico babban wasa ne ƙwarai da gaske, wasa ne na musamman, kuma shine wasa na farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin ƙarƙashin jagorancinsa za ta tunkari wannan wasa. Yake suna buƙatar magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid su fito su sa kuzarinsu a cikin wannan kara domin su tura 'yan wasan ƙungiyar su taka irin rawar da suke buƙata a cikin wannan wasa. Xabi Alonso an masa tambaya har sau uku dangane da kalaman matashin ɗan wasa Lamine Yamal kan wannan wasa, ya ƙi amsa gabaki ɗayansu. Ya ba da wasu amsoshi ne kawai na dabara wanda bai ma yi bayani kai tsaye wa Lamine Yamal ba. Ya bayyana cewa kawai wasa ne mai muhimmanci, babban wasa ne, suna tsammanin su taka rawa, kuma yana sa ran cewa ƙungiyarsa za ta yi amfani da ƙarfin da take da shi domin ganin cewa ta nasara a cikin wannan wasa. Na ce to ka ji kalaman gogewa na mai horaswa wanda yake da gogewa ƙwarai da gaske. Ba a mai da kalma ƙwarai da gaske a cikin ɗakin gana da manema labarai, a filin ƙwallo ake mayar da ita. In ƙwarai ku da gaske a filin ƙwallo ake mayar da ita. Xabi Alonso ya bayyana cewa duka jerin 'yan wasansa waɗanda da yawa daga cikinsu sun rasa karawa da Juventus sun da cikin wannan wasa. Da na ƙara gaba, na ga tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗauke da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, Dani Carvajal, Dean Huijsen. Hasali ma a cikin tawagar 'yan wasan ƙungiyar ɗan wasa ɗaya ne kacal bayanan David Alaba har da su Ferland Mendy duka sun dawo ƙwarai da gaske a shirye-shiryen tunkarar wannan wasa na hamayya na El Clasico da Barcelona za ta kai ziyara ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kuma ya bayyana cewa kowa duka jerin 'yan wasa da ya ɗiba za su iya fara wannan wasa kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yace yana tsammanin a wannan kara a ranar Lahadin nan duka 'yan wasansa za su tare gida da kyau kuma za su kai harin zira ƙwallo da kyau kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ya ce tabbas yana da matuƙar muhimmanci ƙungiyarsa ta samu nasara a cikin wannan kara. Ya ce to Xabi Alonso, ƙungiyar ka in dai har kana fatan ta samu nasara a cikin wannan kara, tabbas ka san abin da ya kamata kai. Saboda ya zauna ya sharhi dangane da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ya yi bayanai 100% wanda za mu zo matakin da wannan bayanin da za mu yi zai tsallakar da mu zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Amma a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a halin yanzu lissafin guda ɗaya ne kawai. Lissafin guda ɗaya ne kawai, su tare gidansu da kyau. Shi ne abu mafi muhimmanci a gare su. Tun daga Zaradin Hussein ya dawo, Dean Huijsen ya dawo kuma yana cikin togar 'yan wasa da ake tsammanin za su kasance mutum 11 na farko da za su fito ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan wasa. Gurbin lamba biyu idan har babu Federico Valverde a wannan wurin, ɗaya daga cikin Trent ko ɗan wasa Dani Carvajal ne zai buga. Sauƙi ne samu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙwarai da gaske, saboda sun samu ɗan wasan da gurbinsa ne.
Zai buga wannan gurbi, ba wai wanda zai cike wajen na wucin gadi ba. Shine lissafin. Kuma lissafin shine kamar yadda bayanai suka tabbatar, Alonso yana nazari yadda zai taka wa Pedri birki a cikin wannan wasa. Na ce ni yanzu saboda Allah ta ina za a iya taka wa Pedri birki? Ni abinda ni kaɗai na zaune wallahi ne wannan nazari ni kaɗai ce dan Allah yanzu ta ina za a iya taka wa Pedri birki? Amma na yi wani tunani, na ce wataƙila yana lissafin amfani da 'yan wasan tsakiyar mutum huɗu ne. Ya saka Eduardo Camavinga, Aurelien Tchouameni, Jude Bellingham da Arda Güler. Kaga nan ya saka 'yan ƙwallo wanda za su sa jiki, za su yi ƙoƙarin riƙe ƙwallo, za su yi ƙoƙarin mamaye wannan tsakiyar fili gabaki ɗaya. Amma wani lokaci ne saboda Allah ka taɓa gani an taka Pedri burki da wani abu? Ya je ma ƙasar Ingila ya tunkari Bruno Guimaraes da shi da Joan Linton. A ƙarshe mai faru? Su Joan Linton su ne aka bari suna zubar da hawaye. Saboda Pedri ka sani matsiyaci ne na buga a jarida na ga maka. Wani lokaci ma ba za ka san me yake ba. Sai an cire shi ne za ka ce kai Pedri ya taimaka mana. Amma shi yasa ni ina kallon ƙwallo wani lokaci wallahi ba ce ka tsayawa ta kallon ƙwallo a ta a Pedri kawai da ke kallo. Ka kalli Pedri kawai daga ma ka kalli ƙwallon to ai gaba ɗaya. Ba wani abu da zaka rasa in dai kana kallon Pedri. Pedri ya bayyana cewa kakan da ta gabata ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta fuskanci ƙalubale daban-daban. Amma yanzu lissafi ya sauya gabaki ɗaya, kuma suna tunanin za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wacce za ta fi 100% ta yaƙi na ganin ta tare ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a gida wajen yin wannan press ɗin a turanci kamar da bayanai suka tabbatar. Yace suna dakon wannan abin a cewar Pedri na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Yace to ku naku ɓangaren fa za ku yi pressing ɗin, tabbas abin da ya kamata kenan. Pressing ɗin nan a turanci abu ne wanda zai ba da matsala wa kowace ƙungiya ne da zaka tunkara, musamman irin ƙwallon kafan zamani da ake buga a halin yanzu. Ka san Hansi Flick an dakatar da shi. Flick babu shi a cikin wannan wasa gabaki ɗaya saboda ba zai horas ba, don haka mataimakinsa Marcus Sorg shi ne mutumin da zai kasance a bakin layi a wannan kara da waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu za su yi. Ya bayyana cewa tabbas dole ne su jajirce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona su abubuwa ta hanyar da ya dace da kyau. Yace dole su yi wannan press ɗin su tare abokan kara a gida kenan a turance da kyau. Ya ce dole ne kuma su yi wannan highlight ɗin su tura 'yan wasan su je can gaba gaba domin ganin cewa sun yi yaƙin neman ƙwallo a wannan gurin, kuma sun saka 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a satar gida kamar yadda wannan mataimakin mai horo sun bayyana. Yace idan har suka kuskura suka sauya, to tabbas yanayin wasa da za su fafata zai samu matsala kuma za su fuskanci ƙalubale sosai, hakan kuma ba zai taimaka wannan ƙungiya ba ko da minti guda. Bari mu dasa aya kan maganar wannan highlight ɗin. Yawwa, kaga a highlight ɗin nan akwai matsala wannan kakar, magana ta domin Allah. Akwai matsala gagaruma a wannan kakar a wannan ɓangaren tsare baya. Idan har Barcelona ta zo tunkarar ƙungiyoyi waɗanda suka san me suke, tana gwagwarmaya 100% da wannan ɓangaren. Ɓangaren tsaron baya ba ana shan wahala gaskiya. Tun da Inigo Martinez ya tafi abubuwan babu sauƙi, amma kuma yanayin 'yan wasa waɗanda suka dawo, don ka san kafin ƙwarai da gaske wannan rana ta Lahadi, a bayanan da muka samu rahotanni sun bayyana cewa Jules Kounde shi ma ana fuskantar ƙalubale na rasa shi a cikin wannan kara. Kounde ya shiga cikin togar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona sun dangana birnin Madrid tare da shi. Marcus Sorg, mataimakin mai horar da 'yan wasan Barcelona Hansi Flick, ya bayyana cewa wasan ta kasu kashi 50-50. Yace wasan ta kasu kashi 50-50 kuma yana ganin duk ƙungiyar da ta fi taka rawa ita ce ƙungiyar da za ta samu nasara a cikin wannan kara. Rafinha, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, babu shi a cikin wannan jadawali na 'yan wasa da suka dangana birnin Madrid domin fafata wannan wasa, kamar yadda jadawalin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya tabbatar da kuma kalaman shi ma mai horas da mataimakin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana a daidai wannan lokaci. Yace Allah sarki Rufa'i, gagarumin rashi ne wannan wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Wallahi na ga maka, Rufa'i rashi ne gagarumi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Rufa'i ba kai kakan da ta gabata fa shi kadai gudumawan ƙwallo bakwai ya bayar wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan wasa da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid guda huɗu. Gudumawar ƙwallo bakwai a wasa huɗu. Ka san akwai wanda muke shiri da shi ke mun, amma babu uzuri. Saboda abin da yasa aka baka tawagar 'yan wasa mutum 24 zuwa da biyar kenan. Saboda kar ka ba da uzuri, kuma yana so ya zama da cewa a kodayaushe idan wani baya nan kana da wani. Nake haka ne, amma fa fitattun 'yan ƙwallon ka fitattun 'yan ƙwallon ka ne. Shi kansa Flick din a wani bayani an tabbatar da cewa ya tabbatar ƙwarai da gaske dan wasa Rafinha sun yi ƙoƙarin yi masa hanzari da saboda ya buga wannan wasan. Amma kuma a ƙoƙarin hanzarin da suka yi sai samu koma baya. Kaga kilu ta ja bauchi na. To matsalar da aka samu kenan, rashin Rafinha gagarumar matsala ne, amma kuma Da Fermin Lopez wanda ya lafiya ya zira ƙwallo uku a ragar Olympiacos, ga Marcus Rashford wanda yana kan ganinsa shi ma ya zira ƙwallo biyar a wannan kakan, ga Lamine Yamal wanda ina ganin nauyin Barcelona samun nasara a wannan karama yana kansa saboda babu Rufa'i. Mu ne muke zama nan mu ta bayani mu ce ai Rufa'i ne ke zira ƙwallon, amma ana zuga Rafinha. To yanzu dama ne a gare shi na ganin ya gwada mana duk wannan hayaniyar banza muke. Tunda ya ce ya zira ƙwallo uku a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kuma Barcelona ta zira ƙwallo da dama a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kakan wasan da ta gabata. Ga Ferran Torres shi ma wanda tabbas ɗan ƙwallo ne wanda a wannan kakar ya zira ƙwallaye nan da can a cikin wasanni da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta fafata. Yara ne masu jini a jika, babu tsoho ma Robert Lewandowski, suna iya saka jiki domin su bi 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a sa jiki domin ganin cewa sun samu abin da suke buƙata a cikin wannan wasa. Wasa ne wanda zai ƙayatar. Yanzu Madrid sun canja mai horaswa, sun kame horaswa na zamani, mai horaswa wanda tabbas shi ma yana da salo da dabarun wasansa da ababen da yake so yi. To shine dai, amma kuma rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya ƙwarai da gaske. Wannan wasa da ake shirin fafata ba maganar hayaniya bace a ɗakin manema labarai, yanzu wannan ya ƙare. Mun ji bayanan Alonso, mun ji bayanan Marcus Sorg, mataimakin mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, har da shugaban ƙungiyar Joan Laporta shi ma bayani ya ce sun shirya tunkarar wannan wasa kuma za su samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu. Yace to shikenan, duk dai yanzu zancen ya riga da ya ƙare gabaki ɗaya. Zancen ya ƙare, amma ni ina ji a jikina wasan nan za a yi ba ta kashi a cikinsa. Musamman idan alƙalin wasa ya sake mu ya ce a buga ƙwallo zunzurutunta, wallahi za a ba ta kashi a ciki. Mai rabo ne kawai zai samu sa'a cikin wasan nan kuma ya samu nasara, saboda kowane ɓangare yana da nasa matsala, kuma musamman a ɓangaren tsari ba. Karawan Madrid da Juventus ya baka misalin cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid akwai matsaloli ɓangaren tsaron ba, amma kuma sai dai suna da mai tsaron raga Thibaut Courtois wanda shine lamba ɗaya a cikin sassanin wannan ƙungiya, yayin da Barcelona ita kuma ba ta da mai tsaron ragan ta lamba ɗaya Joan Garcia wanda ya taka rawa a wannan kakar gaskiya. Ya taka rawa 100% a wannan kakar. Shazli kakan wasan da ta gabata Madrid sun zira musu ƙwallo 11. Wannan abin ya buga min zuciya da na gani, gaya ma gaskiya. Akwai rikici kenan. Eh ƙwarai kuwa akwai gagarumin rikici. Kuma wannan highlight din in dai har Mbappe ya lissafa lissafinsa da kyau, ka san an tambayi Alonso maganin highlight ɗin nan, yawa yake ɗan wasansa suna da nagartar za su iya samun kowa a duk inda suka ga dama, abin da yake kenan fa. To in dai Mbappe ya lissafa lissafinsa da kyau, gaskiya lissafin zai tsayi. Kuma su ma 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, musamman su Marcus Rashford din, in suka lissafa lissafinsu da kyau, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za ta ji jiki ƙwarai da gaske. Amma mu bar komai a hannun 'yan wasan, mu zuba sarautar Allah ido, mu ga yanayin yadda wannan wasa zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Allah mun roƙe ka kar alƙalin wasa ya shiga cikin sha'anin mu a wannan kara, ya rabu da mu kawai. Yawwa, magoya baya su gwamza, 'yan wasa su gwamza, a buga zunzurutun ƙwallo, a ƙarshe duk wanda ya nasara mu taya shi murna. Magana ya riga da ya ƙare. Yawwa, allura na daina jira na gobe. Yawwa, don haka bari mu yi adabo da sansanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, wasa mai mahimmanci da za su buga a ranar Lahadin nan. Mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su, musamman karawar Arsenal da Crystal Palace, sai wasan Aston Villa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, duka da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wasan ta ƙarfe 3 ne kamar da kaji da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. Kai, Arsenal dukan Palace za su yi, in ga ma gaskiya ma kenan. Ba ma wani dogon zance. Wato Arsenal za ta shiga yaƙin samun nasara ne a wasa bakwai a jere. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ko tana yaƙi ne na ganin ta ka ƙarshen wasanni uku da ta shafe ba tare da ta samu nasara ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma dukkan gasanni gabaki ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ana ta bayani. Aka ce Arsenal gwagwarmaya suke yi, ba sa iya zira ƙwallo sai a bugun kusurwa ko a bugun tazara. Amma alƙalamar ƙididdigan nan da suka fito sun kusa cewa haka ne gaskiya. Saboda alƙalaman ƙididdigar sun bayyana cewa Arsenal yanzu haka a wannan kakar a wasanni takwas sun zira ƙwallaye daga bugun tazara ko bugun kusurwa har guda takwas. Wanda shine lokaci mafi sauri, mafi hanzari da wata ƙungiya ta kai yawan waɗannan ƙwallaye daga bugun kusurwa da bugun tazara akan wato ƙungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kenan. Nake to amma kuma matsalar shine dama waɗanda suke kai harare za su samu bugun kusurwa kuma za su samu bugun tazara. Magana ta domin Allah wallahi, dan haka dole ne haƙuri za ka yi kawai ka bari su cika in har ya zama da cewar ka tabbatar da cewa kana zira ƙwallo a cikin wasa. Sosai ma kuwa, in dai kana zira ƙwallo a cikin wasa shikenan. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu haka matsalar su ma shine ba a iya zira masa ƙwallo a raga. Shi yasa nace maka doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace za su yi cikin kwanciyar hankali.
Saboda na ga maka Palace a wasannin su guda shida da suka gabata da Arsenal, Arsenal ta duke su a biyar daga cikin waɗannan wasannin. Ƙarshen kakan da ta gabata ne kawai wannan 2-2 da aka buga shi kenan. Shine kawai wasa guda ɗaya za su iya gani ya ba su ƙwarin gwiwa. Amma da na dubi tarihi tsakanin Arsenal da Crystal Palace ma, na ga wai biyar biyar ma suke cin su, na ce kyau, wannan ai taka haye ne. Wato taka haye ne. Haba, 'yan wasan Arteta nan yanzu inda suke jin su da ƙwarin gwiwa, ga nagarta da ke cikin tawagar ɗan wasan malam, babu ruwansu da kowa, duk wanda ya shiga gaban su taka kawai suke suna hayewa. To tsoron waye za su ci? Saboda Allah ne, tsoron waye za su ci? Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace gashi yanzu gwagwarmaya suke. Daga wasanni 19 ba a doke su bayan sun buga guda uku ba su samu nasara ko guda ɗaya ba, kuma an doke su a biyu daga cikin waɗannan wasanni kun. Gashi an zira musu ƙwallo shida a wasanni uku ma. Hasali ma wasa ɗaya ne kacal suka buga a wasannin su bakwai da suka gabata wanda ba a zira musu ƙwallo ba. Arsenal ya ne mai biyar ne ko mai shida ko mai bakwai? Kawai shine abin da za mu tambaya. Magana ta domin Allah. Saboda wannan Palace ɗin ma na gane Oliver Glasner nan yanzu da sabon sa ya kwabe gaskiya. Yasa Arsenal ba ta da wani abu da za ta ji tsoro a wannan wasan. Saɓanin ta fita kawai ta taka wasa ta hanyar da ya dace, su kuma binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford cikin kwanciyar hankali. Wallahi tallahi na ga ba wani abu da ya rage saɓanin haka, babu wani abu da ya rage saɓanin haka. Kuma gashi na ga wani bayanai da suka tabbatar da cewa Arsenal wai jira suke sai an ji hutun rabin lokaci an da sai su kashe abokan kara. Saboda a mintuna 45 na farko bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal ƙwallaye 10 kacal suka zira a mintuna 45 na farko. Za su ɗan baka wahala ne kaɗan, su ɗan gajiyar da kai, aje a da su ɗan lallaɓa ka ƙara gajiya. In aka shiga minti 70 hakan nan sai su fara casa ka kawai, abin da suke kenan. Dan a wasannin su kamar na faɗa mintuna 45 na farko sun zira 10 a dukkan gasanni, a mintuna 45 na biyu sun zira ƙwallo 11, 16 kai afuwa, ƙwallo 16 suka zira. In ƙarya ka tambayi Atletico, wallahi tallahi Atletico da suka zo filin wasa na Emirates ɗin nan, alhajin Allah kanka an kara malam lissafi ya faɗa, Arsenal sun binne su ba tare da ɓata lokaci ba. Abin da suka musu kenan. To ai ruwa ba su an kwando ba ne, maganar gaskiya. Yawwa, ka gane bayani shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal dole ne su dage a halin yanzu wajen ganin cewa sun ci gaba da ɗaukan maki, saboda yanzu jerin ƙungiyoyi irin su ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin yanda ake binne su, dama ce ga Arsenal su ci gaba da yin nisa kawai. Duk da City watakila tana iya cewa za mu iya taka tare da Arsenal ɗin nan dan muna da Erling Braut Haaland. Akwai wasu bayanai da Jamie Carragher ya kan ɗan wasan mun dangana sassanin ƙungiyar zaka ji su, amma ko Joker zai zira ƙwallo ko ba zai zira ba, dole kawai Arsenal ta nasara wannan kara. Wallahi na ga maka, in suka samu wani abu saɓanin nasara a cikin wannan wasan sun kwaɓa lissafi gaskiya. Nasara ce kawai. Yawwa, nasara ce. In ka dama ka ce min ɗan Arsenal, gaskiya nake ga maka. Dan yanzu Arsenal ce ƙungiyar da kake so ƙungiyar ka ta zama. Da zan iya ɗaukan Arsenal da Mary ta Al Nassr, wallahi zan ɗauka Al Nassr mu je mu ta cin mutane, na ruwan mu. Duk da yanzu ma muna bala'i fa. In ka duba za ka kowa ma duke shi muke a gasar cin kofin league na ƙasar Saudi, ba ruwan mu da wai kai waye, wallahi cin ka zaɓi. To haka Arsenal suke. Wai ka ci mutanen nan ko harin zira ƙwallo ba iya kai musu. Mu rabu da su da Allah da Annabi, su je su samu waɗanda za su iya kai musu harin zira ƙwallo wanda mai tsaron raga zai ture. A wasanni uku harin zira ƙwallo ɗaya kacal David ya ture a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Fulham shuru kake ji. Kafin hutun wasannin ƙasashe ma ni West Ham shuru nan ma kake ji. To Arteta dai ya gina wata katanga. Katanga ne wanda ta ji siminti. Eh, ƙwarai ko da gaske, kuma ta ji duwatsu. Amma mu rabu da su da Crystal Palace da mai horaswa Oliver Glasner tukuna. Karawar City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa da misalin ƙarfe 3 shima a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. City yanzu sun ƙaro wani wulaƙanci ne, ka gane, akwai wani wulaƙanci da suka ƙaro na yanayin da suke buga ƙwallo a lokacin da suke da mallakin ƙwallo da yanayin da suke buga ƙwallo a lokacin da ba su da ƙwallo. Ka san ƙwallon ƙafa ta kasu kashi biyu. Me kake lokacin da baka da ƙwallo na da muhimmanci saboda ka hana a zira maka ƙwallo. Me kuma kake lokacin da kake mallakin ƙwallo saboda ka zira ƙwallo shi ma da muhimmancin sa 100%. Dan wasa Erling Braut Haaland shi ne mutumin da muke ta jawabi a kansa. Ya ci ƙwallo wasa 12. Eh, amma kuma na ga maka alhajin Allah, wannan ɓangaren tsaron baya wanda take haɗe da Ruben Dias da shi da ɗan wasa mai tsare ragar ƙungiyar ta Manchester City Gianluigi Donnarumma, wanda tun da ya fara kama raga wa City a wasanni takwas ƙwallo huɗu kacal aka zira masa, ta sa City sun ƙara samo wani abu da suke amfani da shi a wannan kakar wajen binne abokan kara. Sun samo yadda za su dinga mamaye wasanni. Sun samo yanayi ne da suka koyi tare gida, kuma suna fafata wasanni ba tare da an zira musu ƙwallo ba duk da Rodri baya nan. Abu ne wanda suka cancanci ya musu ba. Saboda sun yi ƙoƙari, magana ta gaskiya.
Lokacin da bayanan ɗin nan shine ake ta bayani, ai babu Rodri, babu yanzu, to babu Rodri a haka suke duk wannan bala'in da suke, kuma kowa baya kallon su, duk an manta da su a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To amma kuma akwai bayanan da Jamie Carragher yi wanda ya ji hankali na 100%, duk da Aston Villa wasa ɗaya ne kacal ba su yi suka fafata aka doke su a filin wasa na Villa Park cikin wasanni 22 da suka gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma idan akwai ƙungiyar da za ta kawo ƙarshen wannan tarihin, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ne, ɗan wasa Erling Haaland. Akwai bayanan da Jamie Carragher kan ɗan wasa Erling Haaland, ya bayyana cewa wannan kakan wasan Arsenal ta zo kakan wasan ne da tsoron cewa da fargaban cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ita ce za ta taka musu birki da kuma hana su lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar. Amma a cewar sa yanzu Erling Haaland shine wannan mutumin da yake dasa tsoro a cikin zukatan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da magoya bayan wannan ƙungiya. Ya ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ita ce tafi tawagar 'yan wasa mai nagarta da 'yan wasa masu romo wanda in ka gani za ka lashe bakinka a matsayin mai horaswa. Ya ce ita kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ga ta a cikin tashin hankali, matsaloli daban-daban gabas da yamma, kudu da arewa, na yau daban na gobe daban. Amma ya ce City tana da mallakin ɗan wasan gaba wanda duk gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila babu wanda ya kashi ka sakamako a wannan kakan wasan kamar yadda Jamie Carragher ya bayyana. Ya ce bayanin shi ne a wannan kakar City tana da dama ne saboda Erling Haaland, kuma shine dalili guda ɗaya da yake saka City a cikin wannan lissafi. Yace akwai ƙungiyoyi waɗanda in ka kalli 'yan wasan su na gaba suna bala'i, za a ce ai sun fi ɗora nauyin su gabaki ɗaya kan wannan ɗan wasa ya kawo musu sakamako, kuma matsala ce ƙwarai da gaske kamar da ake bayani kan jerin ƙungiyoyi da dama idan har ya zama da cewar fatan su yana kan ɗan wasa guda ɗaya ne, musamman idan suna yaƙin lashe gasar ajin Premier ko gasar cin kofin League ɗinsu na cikin gida kamar da Carragher ya bayyana. Carragher ya ce amma a City ba haka ba ne. Yace mutane suna ganin wannan matsala ne ko to a City Pep yana ganin kamar Allah ne ya sallame shi kawai. Aka faɗa ce Allah ne masa wata albarka na musamman a halin yanzu saboda yana da mallakin ɗan wasa Erling Haaland. Yace Erling Haaland ɗan ƙwallo ne wanda duk wasa zai baka sakamako kuma zai kasance bambanci tsakaninka da kowace ƙungiya ne kuke taka wasa da ita. Yace a halin yanzu a wannan karnin na 'yan wasan gaba babu wanda ya kai Erling Haaland kamar yadda Jamie Carragher ya bayyana. Yace yanzu haka ya kamata ya fara gogayya ne da fitattun 'yan wasan gaba a tarihin duniyar ƙwallon gaba kamar yadda wannan tsohon ɗan wasa na Liverpool ya bayyana a kalamansa da kuma bayanansa a lokacin da City take shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wallahi babu ja. Allah ku babu wani zance na ja saboda Erling Haaland a wannan kaka mutumin da ya zira ƙwallo a wasa 12 a jere kan to me zaka ji a kansa? Bayan abin da shi ma Jamie Carragher ya maimaita kenan. In ka ja ma sakewa za ka yi saboda wallahi kunya za ka ci. A kun saboda duk wasa alhajin Allah ƙwallo kawai Haaland yake zira babu dare babu rana. To yanzu dare ta yi, amma kuma duk lokacin da aka tashi safiya ta ƙarfe 3 na rana yi Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad, a koda yaushe kana iya ji an ce ƙwallo a raga. Kuma kana iya ɗaga ga Erling Haaland ne taɓa wannan zare ƙwarai da gaske da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. City suna da ƙwarin gwiwa, wasanni 9 a jere ba a doke su ba a gasanni daban-daban. Ruben Dias yana bala'i, John Stones yana shiga tsakiyar fili, suna jika mutane lissafi tunda babu ɗan wasa Rodri a daidai wannan gaba. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai dai kawai mu zuba ido mu gani yaya ne lissafin zai kasance. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.